A ranar Alhamis da ta gabata ne wayewar safiyar Juma'a aka samu mummunar ambaliyar ruwa a ƙaramar hukumar mulkin Gumi da ke jihar Zamfara, wanda ya haifar da hasarar gidaje da dukiyoyin al'umma haɗi da kayan gona da kuma hasarar rayuka da dama, kamar yadda wani mazauni garin ya shaida muna ta wayar salula kamar haka.
Kuma ga gidaje ne da suke gidaje, amma yau sun zama kamar ba gidaje ba, sun yi flat dangance da jarabawa da Allah ya mana ta roƙon ruwa kuma ta ɓannan ruwa shi na kuma da dajujjuka don ɓannan ruwan ma daji kamar ta ita ta cikin gari wajen abinci.
Kana nuhin kayan gona kenan?
Kayan gona.
Ko gidaje nawa ne sun ka rushe sakamakon wannan ambaliyar?
Gidajen da sun ka rushe kamar a ce kimanin gida 2000 ko fiye da haka. Nan ni da ta waɗa ma nan shi yammu yawa ta waɗa ma wasu yara ana ce mashi Aisha dan gida ɗayan Nura makwauci na, Allah ya musu rasuwa dangance da waɗawar gina da sauran waɗanda na sani ni waɗanda an kawo jana'iza ga wannan lokacin masallatai sun kai mutum 10 wani abu ga wannan lokacin, waɗanda sun ka biyo bayan abban sani ba. Bayan hasarar dabbobi, bayan hasarar irin kayayyaki da ga sunan waɗanda sun ka shayi kayan ɗakin mata da kuma su mazaje da kansu abun aikin su irin rumbun nan da aka yi na haci na abinci hakan ga kamar mu nan ga Hausawa muna ce ma da yawa za a ga a shanu ta biyo ruwa ko a tumaki ko kayan ɗaki ko shi ma rumbun da kai ne na haci hakan ga saboda ruwan kwasa ko shigowa ta yi tsaye sai in ka iya iyo sannan ma.
Kun taɓa samun irin wannan matsalar shekarun baya da suka wuce a wannan?
To shekara 2 da zan wuce waɗanda ababen sun taɓa waruwa. Abin da nika waɗa ma ruwan za su waɗanda ruwan za su kama shiga haƙin tagogin gidaje hakan ga.
To wannan gari naku na Gumi har yana kusa ga wani gebe ne ko rafi ko gulbi?
Baya kusa ga gebe, a jarabawa ta da wadda Allah ya kawo lokaci na wanga abin. Gulbi yanzu haka in kace za ka iya tsaye ka kai gulbi sannan nan ga inda nake bakin shago mai cikin gari zai kai kusan kilomita, amma duk da wannan jarabawa sai da gulbi ya kawo cikin gidaje saboda ambaliyar ruwa da Allah ya kaddaro da ita. Ana ce mata sandisa, ana ce mata wata guda, ana ce mata kabobi, nan kuma ana ce musu magina.
Shiyoyin da wannan lamari ya fi shafuwa kenan a garin Gumi.
Eh, akwai Mage, akwai nan ɗan jihadi, akwai inda ake ce ma yadda wata makarantar mata, akwai nan yamma irin daɗa irin ɗan rako wa'inda abin da ya shawa a shi ne sabon gari da ita kanta wannan sabon gari da hana mata local government ta fita kanta.
Tunda wannan lamari ya faru, kun samu wani tallafi ga wasu hukumomi ko jami'an gwamnati?
Awo, don yanzu haka magana biyar ne ka wada ma su Abdulaziz ya da Shatima Maza sanatar Zamfara ta ma da cikin sanata ya kawo tirela biyu ta abin da siminti da kuma tirela ta abin ga mai kwano gaban idanuna da kuma gudunmawa a tamfa waɗannan su kuma tanke daga wajen sashen kurguna suke, kuma an kuma kawo naira miliyan 20 da wani abu waɗanda mai girman tsohon gwamna shi ministan tsaro yanzu jiya ya kawo gaban idanuna. Amma shi kuma akwai shi ɓangaren gwamna da ya ɗauki wakilci lalle shi da kai ne yaro, amma shi kuma bai banji a wanda ya bai ba. Sai shi kuma shi waɗance nan ga ɓangaren su kuma sun bai da naira 5,000, ana ce ne injiniya wani 10,000 wani 20,000.
Da ƙarshe wani kira za kai?
To kira na ga duk wani mai hannu daga gudunmawa wanda Allah ya hore ma mai gudunmawa ƙungiya ta ko gwamnati ta ko kuma wata abu ta wadda ka zaman kanta taimako ma karamar hukumar mulki ta Gumi. Suna na Musa Noba Baguri.
To da fatar Allah Ubangiji ya sawaƙi, amin. Ƙarshen rahoton kenan daga Gusau, jihar Zamfara. Anas Ahmad Kobi Zanzaro.